Kowane tsuntsu
Kukan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Sannan na ce musu daga 1 zuwa 10, duk wanda ta zo za a bata kyautan kifi. Kifi ma a ciki sai muka na ƙara kuma ya zama guda 15. Ita kuma super admin ɗinmu sai ta bada kyautan abincin kaji.
Gamayyan wasu mata kenan da suka wa kansu lakabin da "Mata a koma gona". Wani ɗan kasuwa ya bayyana cewa sakaci daga shugabanni ne yasa ake samun 'yan kasuwa na yin abin da suka ga dama.
Ko da wanda dare ko lokaci mutum zai kamfanin zai fitar da farashinsa, ba wanda zai ce dan me ya canza farashi, ba wanda zai mishi magana ya sa farashi, dole a saya. Ba yadda za ka yi, kai talaka sai dai ka haƙura ka saya, ba yadda za ka yi.
Shiko wani magidanci da aka auna matarsa aka gano tana ɗauke da 'ya'ya huɗu reras a cikinta ya ce fa da sake. Wa'inna da ma wasu ƙayatattun rahotanni na nan kunshe a cikin shirin Kowane Tsuntsu na rana.
Kukan gidansu yake, Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aliyu Hussein Badukko. Sannan ka da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. Shirin Kowane Tsuntsu dai shiri ne a bisa al'ada ke kawo maka rahotanni iri-iri, kama daga ban tausayi, ban dariya, ban al'ajabi, har ma da ban haushi. Har wa yau, shirin bai tsaya nan ba, domin ko yakan yi zuzzurfan bincike kan lamarin da ya shafi al'umma. Za mu faro shirin namu ne da batun zaburarwa. Ganin cewa dai ana ganin an bar mata a baya, duba ga cewa da yawa daga cikin matan aure a yankin arewacin ƙasar nan ba su miƙewa ka'in da na'iya su runguma wata sana'a da za su taimaki kansu har ma da mazajensu. A nan ko ƙungiyar gamayyar mata zalla da ta kira kanta "Mata Mu Koma Gona" ta shirya wata walima ga mambobinta domin haɗuwa da juna kuma su ƙara wa juna ilimi ta yadda za su ƙara inganta sana'arsu ta kiwo da noma. Taron dai ya samu halattar ƙwararru da dama, musamman ma a fannin noma da kiwo, wanda suka yi wa wa'innan bayan Allah tambihi don ganin cewa sun inganta sana'arsu na noma da kiwo.
Idan kana da kwai misali guda 10, to yi ƙoƙari ka kai su su wuce kwana 7 da fitowa daga cikin uwarsu. Za ka samu best result. Idan kwai ya fito bayan kwana 2 zai soma losing fertility ɗin shi 2%. Daga nan in ya ƙara ya ƙara har sai ya koma yana losing 5%. Shi yasa duk wanda ya sati 3, to kar kai tunanin za ka sa incubator ya fito. Ka cinye abinka kawai.
Sunana Abdullahi Abubakar, Dr. Abdullahi Abubakar. Ciyawa amfaninta bai misaltuwa a cikin jikin mutum, ko kuma muna yin bacci kafin lokacin da ya kamata mu yi bacci, ko kuma muna yin bacci, kana bacci a zo a tada ka. To wannan su ne cutar da ke samun ƙwayan ido. To maganin da ke magance wannan cututtukan su ne chlorophyll. Wannan abun da ke faruwa green, kaga sabon yanayi green.
Sunana Hafsat Baba Koki da aka fi sani da Anti Ɗahira daga Kano. Eh to, alhamdulillah, shawarar da za mu ba su shine su san cewa ita sana'a ba ta da kaɗan. Da ƙwaya 5 ma mace sai ta fara harkar kiwon kifinta ko kiwon kaji.
A nata ɓangaren, Hajiya Hajarat Yusuf Ɗan Tsoho, wacce ita ce mai masaukin baƙi, ta yi mana ƙarin haske dangane da shirya wannan liyafa.
Ana ta yin abu a social media, bari mu haɗu mana mu san juna. Likitocin da suke kokkoya mana abubuwan nan da ilimi, mu san su, mu ƙara mu juna sani, kuma mu yi zumunci, sannan kuma mu tallafa wa mata. Ni ina da shi ne sai na gayyato 'yan group, kuma sannan na ce musu daga 1 zuwa 10, duk wanda ta zo za a bata kyautan kifi. Kifi ma a ciki sai muka na ƙara kuma ya zama guda 15. Ita kuma super admin ɗinmu sai ta bada kyautan abincin kaji.
Sunana Hadiza Muhammad Abali, wanda aka fi sani na da Hbatta. Ni ne founder na group din Mata Mu Koma Gona. Mata, in dai mace ce sunan ko shekaran ki nawa, in dai zaki yi kiwo, komai kankantan kiwo, muna maraba da ke, ko noma. To akalla lokacin da muke Mata Mu Koma Gona, ina ga mun fi 1000 mu mata zalla, ba namiji a ciki, sai ko in zai shigo ya koya mana wani abu.
Shin ko me baƙin da suka halarta wannan taro za su ce?
Sunana Sa'adatu Sani Inuwa, Alhamdulillah, mun samu darasi da yawa. To da muna yin abun kusan a jahilce saboda passion ne abun a wurinmu. Muna ƙaunar abun muke yin sa saboda zan yi asara bila adadin amma bana jin ciwo. To amma yanzu na samu haske da yawa wanda ina sa ran insha Allahu za mu yi na samun kuɗi.
Sunana Ubaida Muhammad, amma gaskiya na ji daɗi sosai, shi yasa ma na zo da wuri dan ce bari mu ma a dama da mu mu gwada. Kuma Allah ya sa daga haka a miƙe fara sa ɗaruruwa.
An raba kyaututtukan kifi da kuma abincin kifi musamman waɗanda suka halatta wannan guri a kan lokaci. Ta wannan kenan. Har yanzu dai al'umma na ci gaba da yin ƙorafi dangane da tsadar rayuwa da ake ciki a halin yanzu, inda al'umman suka zargi 'yan kasuwa da tsawwala masu kuɗi babu gaira babu dalilinsa, ganin cewa dai kayayyakin nan da ake kawowa musamman daga jihar Legas, motocin da suke kawo su suna amfani da man diesel ne ba wai man fetur ba.
Sunana Haruna Musa Hussaini, wanda aka fi sani da El Harun Construction and Metal Work, kasuwar Fanteka, Kaduna. To, amma gaskiya jama'a ƙasa suna cikin ukuba sakamakon yanayin abin da ba mu saba da shi ba, kuma ba a yi abin yadda za mu saba a dinga zuwa da mu kaɗan, sai aka kai mu gaba ɗaya. Idan ka hau titi za ka tausaya wa masu ƙananan sana'o'i, tafiya wajen aiki a wahalce, ko na mota yanzu ba a iya samowa. Masu siya sun yi ƙaranci, masu siyarwan sun yi ƙaranci. Su gaskiya muna roƙo ga gwamnati, mutane na cikin ukuba sosai da sosai.
Da shirin Kowane Tsuntsu ya ji ta bakin ɗan kasuwa da ke gudanar da harkokin kasuwancinsa a kasuwar Sheikh Abubakar Gumi da ke nan cikin garin Kaduna. Ya ce matsalar da ake samu fa ba daga gurinsu ba ne ƙananan 'yan kasuwa, matsala tana nan ne daga manyansu.
A sunana Abdullahi Sale Matan Fada, ina nan Central Market ne. Ko da wanda dare ko lokaci mutum zai kamfanin zai fitar da farashinsa, ba wanda zai ce dan me ya canza farashi. Ba wanda zai mishi magana ya sa farashi, dole a saya. Ba yadda za ka yi, kai talaka sai dai ka haƙura ka saya, ba yadda za ka yi. Mu abin da muke mamaki shin sauran ƙasashe haka suke? Idan ka ɗauki kuɗin Najeriya ka je sauran ƙasashe duka za ka samu ba haka suke gudanar da harkokin kasuwancinsu ba. Za gwamnati tana da interest, tana sa ido akan me ake shigowa da shi, in ma kayan shigowa da shi ne, in kuma na ƙasa ne ake sayo da 'yan ƙasa kayan.
Kazalika ya ƙara da cewa sakacin da gwamnati take yi na rashin sanya ido kan ƙayyade farashi, hakan ya sa wa'innan kamfanoni suke yin abin da suka ga dama.
Abin da ke kawo hauhawar farashi da kullum ake waye gari babu wani tsayayyen farashi a ƙasar nan shine laifin gwamnati ne. Amma gwamnati ta kyara kamfanin ƙasar nan Najeriya, kowa su abin da suka ga dama, ba wanda zai ce ci kanka. In ka ga dama abu kana sai da shi 1,000, gobe sai ya ce ya mai da kayan shi 1,500, ba wanda zai ce mai dan me kai haka. Mun dogara da Allah ya ishe mu, shine kawai zai mana maganin wannan abu. Domin kuka dai mun yi shi, mun ga shugabanni.
Shi ma a nasa ɓangaren Malam Yusuf Sani, wanda shi ma ɗan kasuwa ne a kasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke nan cikin garin Kaduna, ya ce a daina ɗaura musu laifi su ƙananan 'yan kasuwa, ganin cewa fa ba su suke karzo man barataya ake ba su.
Diloli waɗanda suke kawo kayayyakin sun ce kayayyakin sun ƙara kuɗi, musamman saboda mana kuɗin mota ya ƙaru. Wannan shi ya sanya gaskiya kayayyakin sun ƙara kuɗi. Mu nan a kasuwa gaskiya kayayyaki sun ƙara tashi, musamman a irin su siga, fulawa haka da kuma irin su madara da sauransu sun ƙara kuɗi. Misali yanzu kamar siga, su dilolin da suke kawowa an ce musu ya aka siga ta ƙara kuɗi, tunda kaga fetur ba da shi ake kawo kayayyakin nan ba, da gas ne. To amma su manyan 'yan kasuwan suna cewa ai daga can kamfanin Dangote ne aka ƙara kuɗin siga. Ka gani, da fulawa sun ce daga can fetur ake kawo wannan kayayyaki ba da gas ne. To su dilolin suna cewa shi ainihin mai kamfanin mana su can manyan masu kamfanin su suka ƙara kuɗin. To su kuma tunda an ƙara musu kuɗi, su kuma dole za su ƙara kuɗi.
To mu ana Allah muke roƙo ya kawo mana sauƙin al'amura a ƙasar nan. To ne kenan. Idan mai sauraro bai manta ba dai, a ranar Juma'an da ta gabata ne dai muka kawo muku hira da wata mata da ta tsallake rijiya da baya a unguwan Hayin Malam Bello bayan da wani matashi ya yi ƙoƙarin kashe ta, bayan da ya caka mata gilashi a wuyanta da kuma wasu sassan jikinta. Sai dai kuma jim kaɗan bayan kama wannan matashi dai, al'umma wannan yankin sun ɗabbaka shi, wanda a ƙarshe ya kai ga mutuwarsa awa ɗaya bayan an kai shi asibiti.
Kan wannan batu, shirin Kowane Tsuntsu ya ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, wato DSP Muhammad Jalige, inda ya mana ƙarin haske kan wannan balahira.
Hai Malam Bello, wani matashi ya je gidan wata Hajiya Jamila Abdulrahman da nufin ya mata rauni, ko saboda yadda ta tabbatar ma al'umma cewa akwai abu da ya kawo shi wanda ko mummunan rauni ko kuma kisa ga ita wannan baiwar Allah. Daga nan da ya fito nan, al'umma wannan yanki suka ce mashi, wanda kowa ya yi ta bugun shi. Al'umma da dama da ke wannan yanki, ita ma ta je asibiti domin karɓan jinya. Wannan ɓangare na kowa ya zo ya buge shi da sauransu, bayan an kai shi asibiti bai jima ba Allah ya mishi cikawa, saboda haka ya mutu bayan an kai shi asibiti. Ita kuma wannan da aka yi ma rauni, karɓan jinya kuma insha Allahu tana samun sauƙi. Ɗaukan doka a hannu bai taɓa zama mafita ba. A kullum aka ce za a bar kowa ya ɗauki doka a hannu, abu ne wanda ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba.
Mai sauraro, kana sauraron shirin Kowane Tsuntsu ne da ke zuwan maka daga sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kan mita 98.9 a zangon FM.
Labarai ne don faɗakarwa al'umma, labari don ban al'ajab kan sake himma, labarin nasuwa ko sanya nadama.
To madalla. Dan shirin namu ya garzaya jihar Oyo. A nan wani magidanci ne ya ce ba ta saɓu ba wai bindiga a ruwa. Bayan da aka yi scanning kuma aka gano cewa matarsa tana ɗauke da 'ya'ya huɗu ne kwance a cikin targis. Bayan wannan albishir da aka yi masa, wannan bawan Allah ya ce fa da sakel. Mun jin cikakken rahoton, bari mu bi wakilin Aliyu Shehu Potiskum.
Wani matashi mai suna Dauda Olamilekan da ya fito daga karamar hukumar Ogbomoso na jihar Oyo, bayan da ya yi yunkurin zubar da cikin matarsa a lokacin da take da juna biyu a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, a yanzu haka ta haifar mai tsala-tsalan jarirai 'yan huɗu. Dauda mai shekaru 30 a duniya ya ce matarsa mai suna Rukayyat mai shekaru 27 ta haifar masa 'ya'ya ne a lokacin da ba shi da hali, inda ya roƙi gwamnati da jama'a da a taimaka masa, domin a cewarsa ba shi da kuɗin da zai iya ɗaukar ɗawainiyar waɗannan jarirai 'yan huɗu. A lokacin da yake amsa tambayoyi a harabar asibitin da matar tasa ta haihu, ya ce a baya ya so ya zubar da cikin, amma ma'aikatan asibitin suka hana shi, tare da sanar masa da cewa matar nasa na ɗauke da cikin jarirai 'yan huɗu, wanda hakan ne sa ya firgita tunanin cewa ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar waɗannan 'ya'ya ba har guda huɗu. Rahotanni sun dai rawaito cewa jariran da aka haifa maza ne biyu da mata biyu, kuma suna nan a cikin ƙoshin lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Shehu Potiskum, Kowane Tsuntsu.
To an gaida ɗan mutanen Potiskum. Shi ko ɗaya daga cikin shugabannin masu keke NAPEP a nan cikin garin Kaduna, wato Sani Abdulmumini, cewa ya yi suna karɓan koken nan da ake zargin wasu masu keke NAPEP da suke wa al'umma sata. Ya ce a halin yanzu sun kafa wata runduna za ta dinga sanya ido kan irin wayannan bara gurbi.
So an kawo mana ƙorafi daga Barnawa, Sabon Tasha, Rigasa, Ɗan Mani da sauran wajajen har Tudun Wada. Eh, yanzu dai akwai mu ma mun yi rubuce-rubuce ma jami'an tsaro. Muna da task force na ƙungiya, bayan da muna nan ana namu musu training ta tsare-tsare yadda zamu duk wanda muka kama ɗauka wani extra driver da kuma ya ɗauka masu askin banza, insha Allah za mu ɗauka mummunan mataki.
To Allah ya kyauta. Mai sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. A madadin shugaban sashen Hausa na gidan rediyon Victor Nasara, Aminu Sani Sado, sai abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Aliyu Husaini dan mutan ba da kuke cewa a huta lafiya.
Labarai ne don faɗakarwa.